Musulunci ya mulki ƙasar Spain da ƙasar Portugal da wani ɓangare na France, kamar irin wajen Monaco da makamantansu. Kusan shekara 800 Musulunci yana mulki a wurin. 800 aka yi ana addinin Musulunci. Kuma musulman da suka yi mulki ba su tozata kowa ba, ba su zagi kowa ba, ba su walakanta kowa ba. Aka kulla musu da sisa. Yau aka wayi gari addinin ma babu gurbinsa, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Musulmai aka yi ta yaƙarsu, ana azabtar da su da ƙarfi. Su suna neman zaman lafiya, ana tozarta su. Aka yi ta bin su gari gari gari, aka ƙwace irin wajen Madrid, aka ƙwace Sevilla, aka ƙwace Malaga, waɗannan duk manyan garuruwa, aka ƙwace Monaco, duk manyan su Cadiz, su Zaragoza, duka duwal ne Islamiyya. Har ya zama daula ta ƙarshe da ta saura shine Granada. Har Cordoba an ƙwace, wanda an yi manyan malamai fa da duk duniyan ana maganan inda ake da malaman Musulunci sai a riƙa maganan Spain, Biladul Andalus. Duk waɗannan wurare aka ƙwace su, sai saura saura Granada kaɗai. Wasu musulman Granada aka ce, to za a hana ku addini gaba ɗaya, ko ku daina addinin gaba ɗaya, ku fita a Musulunci, ko kuma a kashe ku, ko ku bar garin. Rabi sai suka bar garin, suka bar ƙasar. Wasu suka ƙetaro Afirka, suka dawo Morocco, wasu Algeria, wasu zuwa wajen Tunisia suka zauna. Rabi sai suka ce bari mu nemi fatawa. Sai suka yi wasiƙa. A lokacin da aka musu wannan shine Gregorian date, shine shekara ta 1492, shine inda aka fara karya daula ta ƙarshe a Granada. Lokacin fa in ka shiga irin Granada, Sevilla, za ka samu masallaci sun kai 150 manya-manya, wanda a duk duniya a lokacin babu wani wurin da ke da masallatai manya irinsu. Lokacin ana maganan habara, advancement a duniya, wurare uku ne: Baghdad a Iraq, da kuma Biladul Andalus, da kuma Cairo a Egypt. Waɗannan su ne asalin habara, advancement a duniya na medicine, na mathematics, na physicians, komai da ake magana a duniya a nan habara take. To a 1492 da aka karya Granada, rabi suka tafi suka ce tunda ba za mu iya fada ba, mu mun ƙaura. Rabi sai suka zauna akan raunin addini, sai suka ce bari mu nemi fatawa. Sai suka yi wasiƙa zuwa ga wasu malamai da ke ƙasar Algeria, a wani gari da ake kiransa Rahwan, wato yanzu ana kiran garin da Turanci ana ce masa Oran, ko kuma da French Oran. Muna jin Oran ko? Babban gari ne a Algeria. In ka je bayan Algiers capital, babu inda ya kai Oran. To Oran ɗin sai suka turo fatawa garin a 1502, bayan an karya dolar su 1492. 1492 yanzu shekara 532, 532. Sai suka nemi fatawa a 1502, kaman ka ce kaman yanzu shekara nawa kenan? Shine za ka yi cewa kaman shekara 522, kaman shekara 522. Sai suka turo wajen wani malami, babban malami ne, sunansa Sheikh Ahmad ibn Abi Jumu'a. Suka ce muna neman fatawa, an ce ko mu bar garinmu ko a hana mu addini. To in kuma za mu yi addini sai a ɓoye. Sai ba su fatawa da ake zato fi sabilillahi ne, Allah yake nufi da ita, kawai yayi ne don ya kare rayukansu, saboda a cikin makasid na shari'a, manufofin shari'a, kare rai yana gaba da kare addini. Shi yasa sai a ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum. Ana fara gabatar da rai saboda sai rai ya kuɓuta ake yin addinin. To sai zama damuwarsa ya za a yi mu kare rayukansu kada a kashe, tunda akwai mata da yara. Sai musu fatawa da cewa ku ɓoye addinin. Daga ciki suka ce ba za a bar mu mu yi alwala a bayyana ba. Ya ce to ku daina yin alwala. Ba za mu iya yin khamsu salawat ba. Ya ce duka ku haƙura, ku riƙa yi a ɓoye a gida. Ba za mu iya juma'a ba. Ya ce ku haƙura. Suka ce ana tilasta mu mu riƙa cin naman kare da alada da biri da kaza. Ya ce duka ku yi tun da larura ne, ai illa man ukriha ne. Tun hatsarin abun a gaba ba. Sai ya ce don a kare ranku babu laifi ku yi, shari'a tana kuɓutar da rai. Ai sahabbai ma a zamanin fiyayyen halitta akwai waɗanda sun ma zagi Allah an sa su yi, sun yi denouncing addini don su ɓuya. Ko manzo Allah ya ce da kuka faɗa da gaske ne ko ba da gaske ba? Suka ce mun yi dan mu tsira ne. Ya ce babu damuwa. Akwai kisosi da dama da suka faru irin wannan. Sai ba su fatawa, shikenan sai suka zauna haka.
Sai zama 'ya'yansu suka tashi ba sa ga ana alwala, babu khams salawat, ba iya bambance nama da yake na halal da wanda ba na halal ba, ana tilasta suna shan alhamr. Duk waɗannan ababe sai suke, sai zama ba san addini ba. Wannan shine illar raunin addini. Sai aka wayi gari ga baki ɗayansu bayan shekaru, 'ya'yansu da jikokinsu ba su ma san wani abu da ake kiransa addini ba. Shine illar wala tahinu wala tahzanu. Ba su san wani abu mai sunan addini gaba ɗaya. Waɗanda suka kuɓuta su ne wanda suka ƙaura. Sevilla, da akwai masallatai a cikin Sevilla manya-manya na Juma'a da marakis ne na addini da duk duniya ana zuwa karatu, sun fi guda 30. Amma zuwa shekara ta 2000 babu wani babban masallaci da zaka ce ga sunan biyu ko uku a wurin, sai a ɗan shaguna ake. Akwai time da ma masallaci musulmai ba su iya mallaka a Sevilla, sai sun yi renting shago suke zuwa suke sallan Juma'a. In mun tuna a tarihi, akwai lokacin da akwai wani ɗan Mali mai suna Frederick Kanouté, ɗan ƙwallo ne. Lokacin yana Sevilla yana ƙwallo, a garin aka rasa ma community sa ba inda za a yi sallah. Inda suke haya aka sa shi a kasuwa $1 million. Babu kuɗin, shine crowdfunding na neman kuɗi, neman taimako, aka haɗa aka sai filin wannan ginin, a nan ake sallah. In ba haka ba, lokacin wurin sallah masu rasa gaba ɗaya ko sallan Juma'a ne. Amma in ka duba manyan physicians da aka yi a duniya daga Andalus, manyan mathematicians da aka yi, manyan geographers da duk duniya har a yau da aikinsu ake bincike na zamani, za ka sha mamaki. Banda kuma malaman addini, in ka ɗauki fa irin Abu Muhammad Ibn Hazmin al-Andalusi mai Al-Muhalla, ɗan wurin ne. In ka ɗauki Imamu Shatibi fa, mai Shaɗibiya, bada'atu bi bismillah fi nazmi awwala, mai Shaɗibiya fa ɗan Andalus ne fa, daga nan aka yi shi. In ka ɗauki babban malamin Ƙur'ani Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi mai Aljami li Ahkamil Qur'an, ɗan Andalus ne fa, daga wurin fa aka yi shi. Manya-manyan malamai, in ka ɗauki irin Yahaya bunu Yahaya, daga wurin aka yi su. In ka ɗauki Ibnul Arabi, ba Ibnul Arabi ba, Ibnul Arabi, daga nan shi ma ya fito. Duk irin waɗannan manya-manyan malaman daga nan aka yi su. Yau idan ka shiga wurin ba za ka taɓa ga alama ba. Duk waɗannan manya-manyan gine-ginen sun koma kawai kamar museum, sai dai ka je ka yanki ticket sai ka shiga ka gani, ka ga gini malam ya kai gini. Ko a yanzu a Najeriya wasu ginin bamu da irinsu, amma sama da shekara 900 suka gina su, sama da shekara 1000 suka yi wasu. So shine hatsali na sa a yi raunin addini ya yawa. Shi yasa nasiha ta ga mutum, duk garin da kake raye, in zama ya kama ka auren kaga addini za a tilasta ka yi ta walakantar da shi, komai a ɓoye, to gara a ƙaura, babu tilas. Shi yasa fiyayyen halitta da aka hana shi addini a Makka ya ƙaure koma garin Madina. Sai ka koma inda za ka yi addini. Mu ba a karantar da mu tsangwama ba, ba a karantar da mu neman tsokana ba a Musulunci. In an hana ka sai ka ƙaura, amma a yi ta compromising addini ba daidai ba ne. Kuma kaman a Najeriya, shi yasa constitution na Najeriya ai ya ba wa kowa ikon yin addininsa. In mun duba chapter 4 na 1999 constitution as amended, section 38 ya ce every person shall be entitled to me freedom nasa na thought da kuma me conscience nasa kuma da religion, addini. An baka freedom na addini. Shi yasa dole mu riƙa nuna tolerance a addini. Idan kana musulmi, direban ka ba musulmi ba ne.